To daga nan ni dai ban sani aka ba, ina cikin ɗakin na ji kawai ɗaki ya rihe ni. Sai da na hito nan daga baya ma na gane cewa ashe wai na goce na tsage ƙashi. Kuma cikin godiya Allah dai yara na duka suna makaranta. Allah ya tsare. Muna neman taimako ga Allah, muna nema ga gwamnati. Inda dai yanzu astaghfirullah, sanda na samu na gina nan komi na da ya ƙara dama na samu ne wannan ɗaki ɗayan. Domin Allah, ɗaki ɗayan nan da na yi shi da ƙyar na yi shi, na zo na gidan buhu ma ne. Ke da na sai da kayan ɗaki na kaf na gina wannan hilan.
Muna roƙon wannan gwamnati mai albarka ta duba kukanmu, idan da iko a taimaka mu, saboda yanzu haka kaga dai iyalinmu ba mu san ina za su dosa ba, saboda yanzu wannan yanayi na rayuwa ana ta abinci, kuma Allah ya kawo wannan jarabawa.
Ibtila'i ne Allah ya kawo na iska da ruwa. A cikin minti 15 Allah ya yi ikonsa, wurare da dama suka koma kamar filaye, kamar ba a taɓa zama a guraren ba, domin wani iska ne ya taso wanda ba zan iya misalta maka yanayin ƙarfin iskan ba. To dalilin haka ne muke kira da Allah ga gwamnati da 'yan kasuwa da masu hannu da shuni, don Allah don Annabi su taimake mu, su taimaki wannan unguwa ta mu mai albarka. Lallai ana cikin matsala unguwar nan, domin idan ba a samu ɗauki ba, tsakanin Allah jama'a da dama za su rasa mahallansu, ba su da iyaka, ba zan iya kwatanta mutanen da za su iya rasa mahallansu ba. Don Allah don Annabi a taimaka, duk wanda yake da halin da zai taimaka ya taimaka mana, ya taimaki wannan unguwa ta mu mai albarka, domin gaskiyar lamari muna buƙatar taimako sosai sosai. Muna kuma roƙo, idan Allah ya sa wannan bayanin da muke ya isa ga gwamnatin jihar Katsina, dan Allah dan Annabi muna kira ga gwamnan jihar Katsina da ya taimaka ya sa wakilai su ga abin da ya faru a cikin unguwar nan.